Manoma a jihar Kano, ɗaya daga cikin jihohin da ake noma ka'in da na'in a Najeriya, sun gamu da ibtila'in annobar tsutsotsi mai suna Tuta Absoluta ko Sharon da suka lalata musu gonakin tumatir, lamarin da ya janyo musu asarar miliyoyin nairori. Cutar da ta tirsasa musu maye gurbin tumatir a gonakinsu da masara.
Ana ce mata sharar, in ta zo gaba ɗaya sai ta babbake shi. Ko ya haɗa huda, idan Allah ya saukar da ita ta biyo ta wajen, sai ta babbake shi gaba ɗaya.
Da farko dai ana dasa shi, sai wata cuta ta zo ta ɗan mamaye shi. Ba za ka gane cutar ba, sai dai kaga kawai yana yankwanewa, ganyen baya buɗewa ya tafi yanda ya kamata, lafiyarsa ta tafi yanda ya kamata.
An gano cewa cutar Tuta Absoluta ta samo asali ne a kudancin Amurka, kuma da ta sauka akan gonar tumatir cikin lokaci ƙalilan take talauta manomi. Wannan cuta ba kawai ta shafi manoman tumatir ba ne, har ma da masu kasuwancinsa.
To, a nan inda nake ɓangaren 'yan tumatir ne a kasuwar 'Yan Kaba da ke jihar Kano a tarayyar Najeriya. A game da ibtila'in da ya shafi manoman tumatir a bana, mun shigo wannan kasuwa wadda aka saba hada-hada, za ga masu saye da masu sayarwa ana hada-hada cikin annashuwa da farin ciki. To amma a nan za ka iya ganin tumatir yadda wannan cuta ta Tuta Absoluta, kamar yadda Bature ke kiranta, ta yi wa tumatir ligi-ligi, watan da dama tumatirin babu kyan gani.
Cikin ikon Allah an samu wata jarrabawa ta wata tsutsa wadda muna kiranta Ebola ko mu ce mata Sharon, wadda ta shiga cikin gonakin tumatir ta yi kace-kace da su. Kamar yadda yake a da, idan ka noma gona da za ka dinga ɗiban kwando 100, to wannan tsutsar idan ta shiga kuma wannan ɗiban, idan ka fara ɗiba, za ka ɗiba wannan tumatir namu na rani, za ka ɗibe shi kamar so bakwai ko so takwas. Amma idan wannan tsutsa ta shiga cikin wannan gonar, wallahi inda za ka ɗebi kwando 100 bai fi ka je ka ɗebi kwando 15 ba.
Har yanzu dai yaƙi da wannan cutar Tuta Absoluta ko Sharon bai ƙare ba, amma ta wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe manoma za su fita daga ƙangi na asara tare da maido da martabar ɓangaren samar da tumatir.